Yan uwa musulmi, kamar da aka sani, ɗaya daga cikin abokanmu kuma waɗanda suka shahara a fagen da'awa a wannan ƙasa, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah masa rasuwa jiya da daddare, kuma yau da hantsi an masa janaza. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya sanya albarka cikin zuriyar da ya bari. Yana da yaya da yawa, kusan 40 waɗanda ya bari, har ma da gyatumarsa a raye. Shi Dr. Abdulaziz aboki ne na da'awa. Mun yi karatu tare da shi a jami'ar Musulunci. Ni na je jami'ar Musulunci 1990, shi kuma ya je 1991. Ina jin lokacin da je jami'a kusan ne ya fara nema, saboda wasu dalilai na dacewar fahimta kan wasu matsaloli. Kuma mun zana da shi zama lafiya, zaman aminai na lokaci mai tsawo. Mun zama da shi a jami'ar Islama ta Madina har wajen shekara 5 da wani abu, kusan shekara 6. Sannan su suka dawo, sauran yan uwa wasu wanda suke can suka ci gaba da zama can. Dr. Idris Abdulaziz, duk wanda ya san shi zai ce maka shi mutumin kirki ne ga duk wanda ya amincewa halinsa, yana da kirki. Amma kuma mutum ne kuma da baya tsoron faɗa da kowa, matuƙar dai ya fahimci cewa mutumin nan ya tsokane shi ko ya tsokane addinin Musulunci, ba zai ja da baya ba, za a ci gaba da bugawa illa masha Allah. Duk wanda ya san shi ya san shi yana da wannan hali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, muna maimaitawa, ya gafarta masa, ya ji kansa, kuma ya ƙara haɓaka wannan da'awa tamu ta sunna. Dukkan adam mai kurakurai ne, mu ma masu kurakurai ne, shi ma da sauran abokanmu da suka rigaye mu zuwa gidan gaskiya, kowa na da kurakurai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu kurakuransu, kuma mu ma idan lokacin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan insha Allah ta'ala, Asabar da Ladi masu zuwa, banda na gobe da jibi, muna da wa'azi a garin Ba'isa, a can ƙaramar hukumar, headquarter ƙaramar hukumar Kurmi. Kun san wurin yana da nisa. To wannan zai tilasta mana, muna da wasu motocinmu na da'awa guda biyu da muke son mu saya musu sabbin tayoyi guda takwas, wanda kuɗin zai ci naira 700,000, 700,000. Ina ko wani wanda Allah ya ce masa ya ba mu kuɗin gaba ɗaya, fa biya wani ma, Allah ya saka masa da alheri, ko da mutum ɗaya ne. Amma yanzu dai muna gaya wa mutane, muna son a taimaka fi sabilillahi a sai wannan tayoyi kuma a ɗan wasu gyare-gyare ma har yanzu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yau ma muna da wa'azi ko? Muna da wa'azi yau. A gobe muna da wa'azi gobe ko? A can anguwan Tukwane ɗin nan, kusa da gidan abin nan marigayi Bunu Bashir. To Allah ya taimake mu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.